Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da warhaka, ga kanun labaran duniya. Dan wasan gaba na tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya Ademola Lookman ya zama gwarzon ɗan wasan Afirka na 2024. Jamhuriyar Nijar da Bankin Duniya sun kulle yarjejeniyar bunƙasa ayyukan noma a ƙasar. Bayan tsibirin Mayotte, mahaukaciyar guguwar Chido ta afkawa Mozambique, inda zuwa yanzu ta hallaka mutum 34. Ukraine ta ce ita ke da alhakin kisan wani babban jami'in tsaron Rasha a Moscow. To ga labaran yadda suke. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya taya ɗan wasan gaba na tawagar Super Eagles Ademola Lookman murnar lashe kyautar gwazon ɗan Afirka na shekarar 2024 da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar CAF ke bayarwa. A cikin wata sanarwa da mai bashi shawara wajen hulɗa da kafafen yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a yau, ya kuma taya Chiamaka Nnadozie mai tsaron ragar tawagar mata ta ƙasar murnar lashe kyautar gwarzuwar mai tsaron raga ɓangaren mata. Dangane da bikin bada kyautukan da ya gudana a Marrakesh na ƙasar Morocco, ka misali ya haɗa mana wannan rahoto.
And the winner is Ademola Lookman.
A lokacin da yake gabatar da jawabi bayan amsar kyautar, Lookman ya gode wa abokan wasan sa bisa irin gudunmuwar da suka bashi.
Ina so in gode wa dukkan abokan wasana na tawagar gida da kuma kulob don goyon baya da ƙaunar da suke mini. Wannan lambar yabo da na samu ta gwarzon ɗan wasa a Afirka alheri ne gare ni da kuma ƙasata, kuma ina matuƙar alfahari da ita.
Ko yaya magoya bayan wasanni suka ji da wannan nasara ta Lookman?
Sunana Rabiu Nuhu na Bukka. Muna taya Ademola Lookman murnar lashe wannan kyauta ta gwarzon ɗan ƙwallon Afirka da ya yi.
Mun ga ta Abul Filingi cikin jamhuriyar Nijar. Wannan kyauta da ɗan Najeriya ya samu to ya yi daidai.
Tauraruwar Lookman, wanda ke wasa a ƙungiyar Atalanta, ta haska a kakar bara da kuma ta bana, musamman idan aka yi la'akari da irin bajintar da ya nuna wajen zamowa ɗan wasa na farko tun shekarar 1975 da ya zira ƙwallaye uku a raga a wasan ƙarshe na gasar Europa. Irin wannan bajintar da ɗan wasan ya yi dai ya sanya masana harkar wasanni irin su Umar Sama'ila Gumau ke ganin babu jayayya game da cancantarsa.
Idan muka duba irin rawar ganin da ya taka a ƙasarsa da kuma ƙungiyarsa ta Atalanta, za a iya ce babu wani ɗan wasa da zai iya taka masa birki.
A yayin bikin dai an kuma karrama Barbara Banda ta Zambia a matsayin gwarzuwar 'yan wasa Afirka ta mata ta wannan shekarar. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
To hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce an samu ƙaruwar hauhawar farashin kaya a Najeriya, inda farashin a watan Nuwamba ya ƙaru da kaso 34% daga kaso 33 a watan Oktoba. Ƙididdigar ta ce a watan Nuwamba an samu ƙaruwar farashin ne da kaso 0.72. Wannan ya nuna cewa ƙididdigar ta shekara-shekara an samu ƙaruwar farashi a watan Nuwamba sama da wanda aka samu a shekarar 2023. Wannan na nufin a watan Nuwamban wannan shekara ƙarin da aka samu na farashi ya ɗan ragu idan aka kwatanta na watan Oktoba wannan shekarar. Gwamnatin Najeriya haɗin gwiwa da Bankin Duniya sun ware dala miliyan 600 domin gyara titunan yankunan karkara da nufin inganta harkokin cinikayyar kayayyakin noma a faɗin ƙasar. Hawa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙaramin ministan noma da samar da abinci na tarayyar Najeriya, Dr. Sabi Aliyu Abdullahi ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai a Abuja, babban birnin ƙasar. Ministan ya ce ci gaban ya zo ne ƙarƙashin shirin inganta yankunan karkara da kasuwancin kayan noma, inda Bankin Duniya zai bayar da dala miliyan 500, yayin da gwamnatoci a matakin tarayya da jihohi za su fitar da dala miliyan 100. Dr. Abdullahi ya ƙara da cewa shirin da ake aiwatarwa a jihohin ƙasar 19 na da nufin samar da abubuwan more rayuwa a karkara da kashi 70 na jama'ar ƙasar ke rayuwa a yankunan. Shirin zai kuma mayar da hankali wajen inganta fannin cinikayyar kayayyakin noma, samar da abinci da kuma kawo ci gaban tattalin arziki wanda zai ɗaga ma'aunin tattalin arzikin ƙasar na GDP a lokaci ƙanƙani. Sai dai rashin kyawun hanyoyin a karkara na ciwo mazauna yankunan tuwo a ƙwarya saboda takaita musu gudanar da kasuwanci da sauran al'amuran yau da kullum.
To a makwabciya jamhuriyar Nijar ita ma kulle yarjejeniya ta yi da Bankin Duniya domin bunƙasa ayyukan noma a ƙasar.
Yarjejeniyar ta tanadi samar da filayen noma akalla 630 waɗanda za a amfani da su wajen noma kayayyakin bukatun jama'a na yau da kullum. 400 daga cikin filayen za a amfani da su wajen noma hatsi, wake da shinkafa a lokutan damina, yayin da sauran filayen 230 za a amfani da su a noman rani a shekara mai zuwa domin samar da albasa, tumatiri, barkono da dai sauransu. Ranar 13 ga wannan watan aka cimma yarjejeniyar yayin wata ziyarar da tawagar bankin ta kawo a Niger. An gudanar da wani babban taron ƙungiyar ƙasashen tsakiyar nahiyar Afirka ta CEMAC a jiya Litinin a birnin Yawundan Kamaru, inda shugabannin ƙasashen ke tattaunawa kan batutuwa da dama, amma suka mayar da hankali akan bunƙasar tattalin arziki yankin wanda ke tangal-tangal. Dukkaninsu sun amince da buƙatar aiwatar da gagarumin sauye-sauye don kaucewa mummunar matsalar tattalin arziki. Asusun bada lamuni na duniya IMF ya sha alwashin tallafawa yankin bisa wannan hoɓɓasa, kamar yadda daraktan Afirka na asusun Abebe Selassie ya bayyana.
Countries have, of course, been doing quite a lot of reforms over the years, but recent years have been really very difficult ones, of course, for developing countries, including countries in CEMAC.
Ƙasashen sun ƙaddamar da sauye-sauye 'yan shekarun bayan nan, sai dai yanayin da ake ciki yana tattare da ƙalubale ga ƙasashe masu tasowa, ciki har da ƙasashen yankin tsakiyar Afirka.
Countries have been subjected to a lot of exogenous shocks. War in Russia, then you had cost of living crisis, which has affected people here very acutely.
Ƙasashen sun sha fama da raɗaɗi daga waje da suka haɗa da yaƙin Ukraine, hauhawar farashin kayayyaki da matsalar tattalin arziki.
And then, of course, the global financial crisis. We've been talking about the need to reinvigorate reforms to strengthen the region's resilience.
Mun tattauna akan buƙatar sauye-sauye don ƙarfafa yankin.
Of course, every country has its own particular challenges.
Ba shakka kowace ƙasa tana da nata irin ƙalubalen.
But it's in the nature of reforms that many times you do reforms and you calibrate your fiscal balance to the right level, and then you're hit by another shock.
Saboda haka a wasu wuraren sauye-sauye na yin tasiri, inda ake samun akasi a wasu. Sau da dama ana yin sauye-sauye a ƙoƙarin kawo gyara a tattalin arziki, amma kwatsam sai wata matsala ta kunno kai.
Chad comes to mind. It's a country that had gone through debt restructuring.
Misali, Chadi ta yi sauye-sauye amma kuma sai matsala ta zo wadda dole ta sauke 'yan gudun hijira kimanin rabin miliyan.
Half a million refugees from Sudan. These kind of things put tremendous pressure on society, on people living in the eastern part of Chad, and of course on the economy.
Wannan ya ƙara wa al'umma da tattalin arzikin ba. Mun ji daɗi da waɗannan ƙasashe suka ɗauki matakin ganawa don cimma matsaya akan inda za a sanya a gaba.
Countries are taking the initiative calling this meeting to bring leaders together to agree on a direction forward.
Daraktan IMF Afirka cikin fassarar Michael Kuduson. Zababben shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya lashi takobin sake inganta samar da koko a ƙasar tare da garan bawul na hukumar da ke tafiyar da lamuran kasuwancinsa. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban na Ghana mai jiran gado John Dramani Mahama ya bayyana ƙudurin nasa ne na inganta harkokin noman koko, sarrafa shi da kuma kasuwancinsa kafin karɓar ragamar mulki. Mahama ya ci gaba da cewa yin hakan zai ƙunshi duba lamuran hukumar da ke kula da noma da kasuwancin kokon, wato Cocoa Board, tare da yi mata garan bawul domin kawar da irin kalubalen da ƙasar ke fuskanta a ɓangaren. Tsohon shugaban ƙasar Mahama ya samu gagarumar nasara ce a zaɓen na ranar 7 ga watan Disambar da muke ciki, sakamakon tsadar rayuwa da matsalar tattalin arziki da al'ummar ƙasar suka samu kansu a ciki. Mahama ya ce ɗaya daga cikin abubuwan da zai sa a gaba shine sake fasalin yadda ake noman koko da kuma haƙo ɗanyen mai da zummar bunƙasa ci gaba da ƙara samun kuɗaɗen shiga da bai shafi na haraji ba. Noman koko na Ghana a wannan karo ya samu matuƙar koma baya saɓanin yadda yake a shekarun da suka gabata sakamakon sauyin yanayi, cututtukan tsirrai da ake fuskanta da kuma haƙar zinare da ya shafi dazuka da dama.
To waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Kotun ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta sanar da amincewa na ganin an ƙaddamar da bincike kan kisa da cin zarafin bil'adama da ake zargin tsohon gwamnatin tsohon shugaban Gambia Yahya Jammeh da aikatawa. Wannan dai babbar nasara ce ga ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama a ƙasar na ciki da na waje. A cewar Abba Sadiq, manazarci da ke aiki da ƙungiyoyi da dama.
Yau fiye da shekaru da shekaru Yahaya Jammeh ya bar kujerar iko, amma abubuwan da ya yi lokacin da yake kan wannan kujerar iko, abubuwan da ya yi wanda ba na gaskiya ba, mulkin kama karya da ya yi, da yake mutum da yawa an sa su kaso ba tare da ka'ida ba, mutum da yawa akwai mutane da aka kashe ma ba a san wanda ya kashe su ba, amma alama akwai hannun gwamnati. To wannan abubuwan duka su ne za a yi bincike kan lokacin da Yahaya Jammeh yake iko. E, wannan lalle labari ne wanda yake ba mutane masu karin haƙƙin 'yan adam, lalle yana sa su farin ciki, saboda an yi irin wannan iko na Yahaya Jammeh a ƙasashe da yawa na Afirka, mutane sun bar iko ba wanda ya tambaye su.
Abba Sadiq mai sharhi game da al'amuran yau da kullum. Akalla mutane 34 aka tabbatar da mutuwarsu a iftila'in kakkarfar guguwar Chido da ta afka Mozambique a wani yanayi da hukumar agaji ta OCHA ke cewa mutane da dama sun tagayyara sanadiyar ibtila'in. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun a Lahadin da ta gabata ne wasu sassa na Mozambique suka fara fuskantar mummunar guguwar. Ko da yake sai a jiya Litinin ne ta fara yin gagarumar illa tare da kashe mutane 34. Hukumar OCHA ta ce yanzu haka akwai dubunnan ɗaruruwan mutane da ibtila'in ya ɗaiɗaita a gabashin ƙasar ta kudancin Afirka. Ibtila'in wannan guguwa na zuwa bayan faruwar makamanciyar ta tsibirin Mayotte, wadda bayanai ke cewa ta hallaka ɗaruruwa ko kuma dubunnai. Duk da cewa babu sahihan alƙaluma daga mahukuntan yankin, sanarwar da hukumar OCHA ta fitar ta ce ƙarfar guguwar ta kuma shafi adadin mutane 174,158 a Mozambique, yayin da ta jikkata wasu 319. Wannan dai ba shine karon farko da Mozambique ke fuskantar ibtila'in guguwa cikin shekarar nan ba, domin ko a baya-bayan nan guguwar ta hallaka tarin mutane wanda ya tilasta kwashe al'ummomin da ke zaune gab da tsaunuka ko kuma bakin ruwa.
Wasu ƙungiyoyin agaji a Siriya sun sanar da gano makeken kabari da ke ɗauke da gawarwaki aƙalla mutum 100,000 waɗanda aka yi ittifaƙin cewa an binne su ne yayin yaƙin tsawon shekaru da ƙasar ta yi fama da shi ƙarƙashin mulkin Bashar al-Assad. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata ƙungiyar Amurka da ke sanya idanu kan halin da ake ciki a Siriya da ta jagoranci aikin gano makeken kabarin ta bayyana cewa kabarin guda ne cikin kabarbura biyar da ke ɗauke da dubunnan ɗaruruwan mutane wanda zuwa yanzu aka gano a cikin ƙasar ta Siriya. A cewar Mu'az Mustapha yayin zantawarsa da kamfanin dillancin labarai na Reuters, an gano kabarin na baya-bayan nan ne a yankin Kutaifa mai tazarar mil 25 daga arewacin birnin Damascus, fadar gwamnatin Siriya. Dubunnan ɗaruruwan 'yan Siriya ne ake zargin gwamnatin ƙasar ta halaka su a sumaman da ta kai kan masu zanga-zangar 2011 da ya haddasa barkewar yaƙin ƙasar. Nasarar gano wannan kaburbura na zuwa a daidai lokacin da ƙasashe ke rige-rigen kai ɗauki ko kuma ƙulla alaƙa da sabuwar gwamnatin Siriyar, wadda 'yan tawaye suka kafa ƙarƙashin jagorancin Abu Muhammad Aljulani da Prime Minister shi Muhammad Al-Bashir. Ko a yau Talata sai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa a ƙage take ta kai ɗauki wannan ƙasa duk da yadda ta katse dukkanin agajinta ga ƙasar a baya.
To Ukraine ta ɗauki alhakin kashe shugaban sashen rundunar sojin Rasha ta musamman da ke kula da makaman nukiliya da sauran nau'ukan makamai masu guba, Laftana Janar Igor Kirillov, tare da mataimakinsa da sanyin safiyar Talata. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Janar Igor tare da mataimakinsa sun rasa ransu ne bayan da wasu da ba a san ko su waye ba suka tarwatsa bama-baman da aka ɗana a cikin wani babur da ke gefen ginin da suke a birnin Moscow. Tuni dai Rasha ta sha alwashin ɗaukar fansar kisan gillar da ta ce shugabannin Ukraine na da hannu dumu-dumu a ciki. Kafin mutuwar Laftanar Janar Igor Kirillov da ke jagorancin sashen kula da makaman nukiliyar Rasha tun daga watan Afrilun shekarar 2017, ƙasashe da dama ne ciki har da Birtaniya da Amurka da kuma Kanada suka lafta masa takunkumai saboda tuhumarsa da yin amfani da makamai masu guba a Ukraine. Hukumar leƙen asirin Ukraine da ta ce sau 5,000 Rasha ta yi amfani da makaman masu guba a kan sojojin ƙasar tun bayan da yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙasashen biyu a watan Fabrairun shekarar 2022.
To wani hari da aka kai da bindiga a wata makaranta a Amurka a jiya Litinin ya hallaka mutane da dama tare da jima wasu rauni. Majiyar 'yan sanda a yankin ta ce wata matashiya 'yar shekaru 15 ta buɗe wuta kan ɗalibai a wata makaranta ta mabiya addinin Kirista a jihar Wisconsin na Amurka, inda ta hallaka mutum uku tare da jikata wasu shiddan kahin daga bisani ta harbe kanta. Ministan harkokin kuɗin Canada Chrystia Freeland ta yi murabus daga mukaminta 'yan lokuta kaɗan gabanin gabatar da rahoto kan yanayin tattalin arzikin ƙasar ke ciki. Ranar Juma'a da ta wuce, Chrystia ta rubuta a shafukanta na sada zumunta cewa, "Ku yi min tayin bani wani mukami a fadar shugaban ƙasa saboda ba ku buƙata ta a matsayin ministan kuɗi." Chrystia ta bayyana dalilan murabus ɗin nata da saɓanin da ya kunno kai tsakaninta da Justin Trudeau. Ministan harkokin tsaron Isra'ila, Israel Katz, ya bayyana fatan ƙasarsa na samun 'yancin faɗa bayan kammala yaƙin Gaza. Gaz ya rubuta a shafinsa na X cewa bayan kammala aikin rage ƙarfin soji da ikon Hamas a Gaza, Isra'ila za ta kula da sha'anin tsaro da 'yancin walwala a yankin, yana mai cewa matsaya ce ta gaban kanta. Faransa ta aike da jami'an diflomasiyya ta zuwa Siriya Domin yin ganawa farko da 'yan tawayen da suka ƙwace iko da ƙasar bayan hamɓarar da Bashar al-Assad.